Yanzu ranka ya daɗe, Murtala ya haɗu da ni, za ni je wani ƙauye inda 'yan uwana, ina kuka ya tare ni ya ce ni a dalili. Na ce kaji kaji ranka ya daɗe, kawai muna zamna ranka ya daɗe. Sai warmaki ban gani 'yan ta'adda sun gargaɗo, ba su da iyaka, ba su da adadi, sun tai sun far mana, su yi mana farmaki duk inda sun ka zo, su ƙyasta wuta, su ƙona gari, su kashe mutane. Ni yanzu kaga an kashe mana mazaizai. Ban san inda za ni ba, na ɓalle ke na haukace, gane ko hijabi ban hito da shi ba, ban hito da ɗan kwali ba.
Wato abin da nake so na sani.
To fa, wani sabon rikici ya ɓalle a jihar Zamfara da shugaban 'yan ta'adda da kuma shugaban 'yan sa-kai na jihar Zamfara. Shi dai wannan rikici ya ɓarke ne sanadiyyar muggan hare-hare da shugaban 'yan bindiga yake kai ma wannan 'yan ƙauyuku na jihar Zamfara. To tun daga nan shugaban 'yan sa-kai ya ce to lalle fa ya ɗauki alƙawari wannan hare-haren da shugaban 'yan bindiga yake kawowa lalle ba zai tafi a banza ba. Kuma lalle in dai shugaban 'yan bindiga bai kawo ƙarshen su ba, to shi kuma ya ɗauki alƙawarin zai kawo ƙarshen shugaban 'yan bindiga. Inda wannan shugaban 'yan sa-kai ya tara matasan ƙauyukun nan gaba ɗaya, inda suka haɗa kai suka tara kuɗaɗe, miliyoyin kuɗaɗe, sannan kuma suka sai bindigogi da yawa. Inda suka yi wani taro na sirri, kowa aka bashi bindigar shi ya ajiye, domin shi shugaban 'yan sa-kai ɗin ya ce lallai wa'innan 'yan bindiga sun matsa musu, domin ko da wani lokaci suna kawo musu hare-hare a wa'innan ƙauyuku nasu. Sannan su sace musu mata da 'ya'yansu da yaransu da matasansu da tsofaffinsu, dukkansu a kai su daji, inda za a sara musu miliyoyin kuɗi, sannan su ɗauki wannan kuɗi su kai. To kuma bayan sun ɗauki wannan kuɗi sun kai daji, cin amanar da 'yan bindigar suke musu shine idan an kama musu mutum 100 sai su saki mutum 50 a ciki, sannan kuma su riƙe 50, su kuma ƙara cewar lallai sai an kawo wasu miliyoyin kuɗi fiye da wancan wa'inda suka ba da. Idan mutanen ƙauyen nan sun ce babu wannan kuɗi, 'yan bindigar nan sai su ce to wallahi wa'innan mutanen fa da suke hannunsu za su kashe su. Inda haka nan 'yan mutanen garin nan za su ƙara haɗa-haɗar kuɗi sannan su kai ma 'yan bindigan nan. To amma abin da zai baka matsala shine idan fa sun kai wannan kuɗin bai zama dole a sako wa'innan mutanen gaba ɗaya ba, inda sai a ƙara sako wasu, a ƙara riƙe wasu. To wannan ɓacin ran ne fa shugaban 'yan sa kai na wannan wuri ya ce lalle fa wannan karan ba za su yarda ba. Dalilin haka ya sa suka nemi wa'innan bindigu, inda suka haɗa kansu lokacin da suka ji an ce 'yan ta'addan bindigan nan sun taho za su kawo hari a wani ƙauye. To daga nan fa shugaban 'yan bangan nan gaba ɗaya ya ɗaga waya ya dinga kiran shugaban 'yan banga 'yan uwan shi, sannan ya ce kowane matashi ya ɗauko bindigan nan da aka saya aka bashi. To daga wannan lokaci ne fa suka tunkari 'yan bindiga, wanda shi dai shugaban 'yan sa kai na wannan yankin 'yan jarida sun tattauna da shi bayan an yi gumurzu tsakanin shi da wa'innan 'yan bindiga. Lokacin da 'yan bindigan nan suka taho, su ma 'yan sa kan nan suka tunkari wa'innan 'yan bindiga, inda aka dinga barin wuta. Shi dai shugaban 'yan sa kai ɗin nan ya ce gaskiya ba a san iya jama'an da aka kashe ba, inda ya ce 'yan bindigan nan an kashe su da dama, sannan su ma 'yan sa kai ɗin nan da sauran jama'ar gari an kashe su da dama, inda ya ce aƙalla dai shi gawa waɗanda ya san sun binne, an binne sama da mutum 500, inda ya ce wani ramin akan tona a sa mutum 10, wani ramin a sa mutum 20, wani ramin ma akan sa mutum 100, inda ya ce kuma har yanzu akwai jama'ansu da dama waɗanda ba a gansu ba sakamakon wannan gumurzu da aka yi. Inda ɗan jarida ya ce to shin yanzu idan sojoji sun kawo muku ɗauki, ta yaya za a yi a iya gane 'yan sa kai naku, sannan kuma iya ware wannan 'yan ta'adda? Ya ce ai su 'yan ta'adda sun ma bambanta da mu, domin tun a bindiga bindigoginsu ya fi namu ƙarfi. Sannan kuma su 'yan ta'adda suna da kakin sojoji a jikinsu, ya ce mu kuma ba mu da kakin soja, iyaka akwai kayan da muka saya kala kaza wanda muke amfani da shi, wanda ko da sojoji sun kawo mana ɗauki ko 'yan sanda, to da wannan kayan da ke jikinmu mu ma za a iya gane mu. Sannan kuma mu a jikinmu kowanne yana da wani ƙyalle da ya ɗaura.
Shine bambancin da muke da mu tsakaninmu da 'yan ta'adda. Ya ce to ai wani lokaci akwai kuma informer da suke ba da irin bayanan kayan da kuka sa, su ma 'yan ta'adda sukan sa irin wannan kaya. Ya ce ai duk da haka su 'yan ta'adda kaga sukan zo a kan mashina ne, duk da dai suna aje mashinan su ne a can baya, sannan su tunkaro wannan gari namu idan sun ɗauki mutane su kai daji. Amma ya ce wani lokaci da dama idan 'yan bindigar nan sun kawo mana hari, mu ma mukan tuntuɓi sojoji ko 'yan sanda domin su kawo mana ɗauki. Ya ce to amma kuma ba sa kawo mana ɗauki, dalilin da ya sa mu ma muka sai wa'innan bindigogi domin mu kare kanmu. Inda ɗan jarida ya ce to ai hakan da kuka yi kuma gwamnati za ta iya cewa kuma 'yan ta'adda ne. Inda ya ce a'a, mu ba 'yan ta'adda ba ne, mun siya ne domin mu kare kanmu tunda gwamnati ta ƙi ta ba mu kariya. Inda wannan shugaban 'yan banga ya ce yana kira ga mahukunta, dan Allah dan Annabi a sai musu bindigogi manya-manya irin na wa'innan 'yan ta'adda domin su ma fa. Shugaban 'yan banga ya ce lalle idan fa gwamnati bata kawo musu ɗauki ba, to wa'innan 'yan ta'adda za su iya fin ƙarfinsu, domin da dama wani lokaci idan sun shigo garinsu an yi gumurzu da 'yan fashin dajin nan, to sukan ƙara zuwa su gayyato wasu su ƙara dawowa. Inda shugaban 'yan bangan nan ya ce wannan karan zuwan da suka yi, lalle 'yan ta'addan dajin nan sun fi mutum 1000, su kuma gaba ɗayansu da mutanen gari da sauran 'yan banga da aka sayawa bindiga gaba ɗaya a garin, su kuma ba su wuce mutum 300 ba. To shi yasa da suka zo wannan gari suka yi musu mummunan ɓarna, wanda shugaban 'yan bangan nan ya ce gaskiya yanzu wannan gumurzun da aka yi ba mu san iya adadin mutanen garinmu da aka kashe ba. Sannan ya ce wa'innan mutanen sun ɗauki matanmu da yawa sun kai su cikin daji sun tsare, inda kuma idan ma mun je mun ba da kuɗi sun ba mu wa'innan mutanen, idan muka dawo sai gida sai mun je mun kai su asibiti, sannan an yi jinya, sannan mun biya kuɗin magani. Kuma duk da haka kuma wa'innan 'yan bindigan bai sa ya ƙyale mu ba. Inda shugaban 'yan bangan ya ce lalle mun ɗauki alƙawari fa mu garin nan ko da za mu ƙare to sai dai mu ƙare, amma fa ba za mu daina rigima da 'yan bindigan nan ba, domin irin wannan cin mutuncin da suke mana tun muna yin haƙuri, to yanzu fa lokaci ne ya kai wanda ba za mu yi haƙuri ba, domin 'yan bindigan nan da dama mukan je mu noma kayan gonanmu, sai mun je za mu kwashe su ce mu biya su haraji. Haka za mu ɗauki harajin nan mu biya su, ba fa muna jin tsoron su ba ne. Abin da ya sa muka ƙyale wa'innan mutanen suke mana irin wannan abubuwa shine saboda fa gwamnati ta ce a zauna lafiya ne, ba fa sun fi ƙarfin mu ba ne, kawai sun fi mu yawan makamai ne. Amma tun da dai muka fara sayan wa'innan makamai, in dai 'yan uwanmu sun ba mu haɗin kai mutanen ƙauyen nan, to in Allah ya so ya yarda mu ma za mu iya kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan ko da gwamnati bata sa mana hannu ba, domin irin abin da gwamnati take bari ake mana to kwata-kwata bata damu da mu ba. Amma idan lokacin zaɓe ya yi, za ka ga saƙo-saƙo, lungu-lungu gwamnati ta kawo mana akwatin zaɓe inda za ta ce kowa ya fito ya yi zaɓe. Amma gashi mun zaɓi gwamnatin hannunmu, amma ta bari ana wulaƙanta mu kuma bata ɗauki mataki a kanmu ba. To don haka zaɓe na gaba idan ya zo, za mu kira ga duk matasa, manya da yaranmu, babu wanda zai fita ya yi zaɓe, tunda gwamnati mu bata san da mu ba sai lokacin zaɓe, in ji wannan shugaban 'yan bindiga. Idan kuma har gwamnati tana son to lalle a yi zaɓe, to ta tabbatar ta tsaya tun yanzu ta kare mana haƙƙinmu, ta kuma gane cewar mu ma 'yan ƙasa ne kamar kowa, kuma haƙƙin kare lafiyar kowane ɗan ƙasa yana kan gwamnati ne, amma ba a ce gwamnati ya watsi da ku ba. Inda ya ce da dama mu yanzu a nan ƙauyen matsalolinmu ga su nan ba su ƙirguwa. Akwai yaranmu da dama waɗanda ba sa iya zuwa makaranta, makarantun kuma duk da aka gina mana na da ne, wasu sun shekara 10, wasu sun shekara 20, gaba ɗaya makarantun yanzu sun riga sun lalace, babu wanda zai iya zuwa gurin ya zauna ma ya ce zai yi karatu, domin kwanan wani wurin kwanan ya yaye, wani wurin ma ginin ya rushe gaba ɗaya. Kuma mun kai kuka, mun kai kukanmu a wajen waɗanda ya kamata mu kai musu kuka, amma har yanzu ba a yi mana komai ba. Sannan kuma gonakinmu da dama sun fi sama da gona 1000 a nan yankin, 'yan bindigan nan sun hana mu noma. Inda muke samu muke ɗan nomawa muna cin abinci, kuma in mun noma su ce sai mun ba su haraji, kuma in mun ba da harajin su hana mu kwashe. Wani lokaci kuma in ma sun bari mun kwashe, za su iya kawo hari su zo garinmu su ƙona mana gidajenmu, sannan abincinmu wanda muke da shi shi ma su ƙona, kuma gwamnati tana kallon su. Idan mun je mun gaya ma 'yan sanda har ofis ɗinsu, sai su ce gaskiya 'yan bindigan nan sun fi ƙarfinsu, ba su da kayan aikin da za su iya tunkarar su. Haka sojoji ma idan mun je mun same su, sai su ce gaskiya.
Su ba a ba su izinin faɗa ma wani 'yan bindiga ba, domin komi ka san ana yin shi da tsari ne. Idan muka je muka tankari wannan 'yan bindiga, manyan mu ba su samu ba, mu ma za a iya zargin cewar mun je mun kama mutane ne, mun kashe, mun yi ta'addanci. To dalilin da yasa mu ma kuke ganin idan kun zo wajen mu ba mu da wani kataɓus da za mu iya yi. To kaga abu ya lalace kenan. To dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ni ne Murtala ɗin, ai layi biyu ne gare ni.
Ah, Murtala.
Ni ne layi biyu ne gare ni, yanzu haka ina kan tsakanin Kurfa da Rafin Gero, na biyo hanya, akwai wasu mata ma da na cimma nan bisa hanya, na tsaya wurin su.
Eh, Murtala, to kai kuma wani labari ka samo bayan hira da muke da kai?
Wallahi labari ka ga na ce maka ka bari, dan ni na fi son duk abin da zai wanda na gani ga idanuna shine nake ba da labari. Yanzu haka ina kan hanya nan, wasu mata nan sun tare ni, ba su san inda majajen su suke ba. Yanzu haka tana nan tana kuka, bari na ya haɗa ka da ita, gashi nan ne ga kama jiya.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, baiwar Allah.
Rankai da
Daga ina kike wannan maganar?
Daga wajen Rahin Gero da ke.
To ya na ji kina kuka?
Rankai da ɗaya, dole in yi kuka, rankai da ɗaya, an halaka mu, an kashe mu, an kashe mana mazaje, an kashe ɗaya mu.
Eh, me faɗa mana yanzu, ba ku ga mazajen naku ba ne ko kuma kuna da tabbacin cewa watakila rai yayi halinsa ne?
Mazajen mu an yanke su, an kashe su, an yanke su, waɗanda ka kasuwa da bindiga an halbe, waɗanda ba su kasuwa da bindiga an sa an ƙone su, an kisa wuta an ƙone su.
Yanzu ke kina da tabbacin mijinki Allah ya karɓi abinsa?
Eh, Allah ya so, rankai daɗe.
Faɗa mana yanzu kowane hali, ina sauran yaranku kuma 'ya'yanku da sauran 'yan uwa?
Ni yanzu, rankai daɗe, Murtala ya haɗu da ni, za ni je wani ƙauye inda 'yan uwana, ina kuka ya tare ni, ya ce ni a dalili, na ce kaji kaji, rankai daɗe, kawai muna zama, rankai daɗe. Cewar maki ban gani 'yan ta'adda sun gargaɗo, ba su da iyaka, ba su da adadi, sun tai sun far mana, sun yi mana farmaki duk inda sun ka zo, su ƙyasta wuta, su ƙona gari, su kashe mutane. Ni yanzu kaga an kashe mana mazaizai. Ban san inda za ni ba, na ɓalle ke, na haukace, gane ko hijabi ban hito da shi ba, ban hito da ɗan kwali ba.
Wato abin da nake so na sani, shin ke ya aka yi kika tsira da waɗannan 'yan ta'adda suka shigo?
Abin da na sa, ni ina haka ina linka ina bakin gari, kawai na hito mun yi shiƙa, an yi sussuka mun yi shiƙa, wai kawai ina nan sai mun kaga tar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 
Wallahi yanzu haka idan muka je jana'iza din, dole ne ba maganar ma lufahi babu shi, sai dai a ɗauka da mutum haka a saka shi a rami. Wallahi Alhaji Nasiru, yanzu haka wallahi ina tabbata ma mutumin da an ka kasa tsakanin Kurfa da Zakkuwa Rafin Gero, wallahi ya yi ƙarfin mutum 500 ai kallan yanzu haka. Wallahi Alhaji, abun wallahi akwai tashin hankali wallahi. Kuma yanzu gaskiya mu yanzu in duk wanda zai ce muna ga abin da, saboda yanzu irin waɗanga nan ne yanga irin waɗanga matan, wallahi ina gaya maka akwai waɗanda ma ba su ga iyalansu ba, su ga ɗiyansu ba, su ga matattakinsu ba wallahi.
Amma Murtala, me yasa ba za a tattara duk mutanen su dawo nan cikin Anka ba, in ya so sai hankali ya kwanta kafin a san matakin da za a ɗauka?
Yanzu maganar da muke yi, Anka ta cika wara mu ma misali ina gaya maka can da mutanen da suka zagaya ta cika. Yanzu haka waɗanda na yi nasara ko waɗanda ya ina suna da yawa. Yanzu garin nan ina gaya ma kusan gari 10 wallahi baka isko ɗan mutum ciki. In dai ba lokacin da an kace ɗan sa kai ba mun ka je da mutanen gari a je waɗanda abin na a ɗauko su, amma in dai magana cewa ko da wasu abin na a taimaka, wallahi babu su. Wallahi ina gaya maka Alhaji, duk Zamfara ba a taɓa bala'i irin wanga ba. Ni dai ban ji shi, ban gane shi ba, ban gan shi ba. Wanda yanzu haka wallahi a Rafin Gero don shaguna na nan na ci da wuta, ba su da abin da za su yi. Sannan nan ko da mun zo an kaɗin ba a san yadda za wallahi jiya wanda har kwanoni an ka ba su shigar gidaje wurin bara wallahi.
Mutane sun zama kamar almajirai kenan.
Wallahi sun zan almajirai, sun zan bayu, babu wani. Yanzu haka nan ai manyan manyan da an ka babu wani taimako wai a je a ce ga wasu yara a taimaka musu ko ai muka zuwa wallahi mu buɗe makaranta ba don Allah ba. Akwai makarantar da ma an ka ce kar mu buɗe ta, wallahi muka sa kwaɗo muka dige ta muka tura mutane saboda halin ya kai ko kaka wallahi.
Allah ya kyauta, Murtala.
Amin Alhaji Nasiru.
Allah ya kawo muku ɗauki.
Amin, amin, na gode.
Sai mun yi magana.
Kuma.
Sunana Muhammadu Shamsuddin.
Wannan sunan na gaske ne ko kirkirowa kai?
Ba kirkirowa ne ba, gaske ne.
Eh, don in baka son faɗan sunanka ba sai mun yi amfani da sunanka ba.
A'a.
Ina zuwa. Wato abun gaskiya da gaskiya ne, in baka so faɗi sunanka ba za mu faɗa ba wallahi.
A'a, kama da sunana. Ka gaye ma sunana ba gaskiya ba ce. An sani ni horin sani.
Yau muna jin ka, ba mu labarin yanzu me ya faru, bari ma mu cire ma sunan kawai. Ba wani amfani.
Abin da ya faru, mun tashi da nan Anka ranar za mu je can mu tarbe bandits ɗin su Turji. Da garin dana ta Shaɗari ita kuma nan mun zo local government za a biya mu, an fara biyan mu, an ka ce ga sunan za su tsallakuwa su je su taimaka ma waɗancan, za mu je mu tarbe su. To da muka ɗaga mun je nan bakin gulbi mun ƙetara, sai muka ga sawon mashinan na ƙetara sun kai can arewacin.
Wato ma na dai ku 'yan sa kai ne, kuna da 'yan makamai haka a hannun?
Eh, muna da 'yan makamu da makaman mu ma gaba ɗai.
To ina ji, sai me ya faru?
To da zuwan mu nan akwai wani wuri da sun kai matara. Bariki nan wajen wannan wurin dutsen nan wurin sun kai matara. Mu ko mu san nan sun kai matara, mun yi ribin can gaban bariki suke iyaka, sai mun ka ji mu cikin su. Sun ka buɗe mana wuta gaba da baya ko ina. Idan an kai halbin ka ba ka halbawa, mashin 10 na iya biyar ka ko 15 ko uku, a kama ka da ƙarfi a kashe ka, ko a nwaki ma kai da duci, ko kuma a hasa ma wuta sai ka canyi.
Wato ma'ana a cikin ku akwai waɗanda bindiga ba ta kama su kenan.
Eh, akwai waɗanda bindiga ba ta kama, wasu ma da wuta sun ka fetur suka zuba mutum su da mashin su aza mai mashin su sa mai wuta.
Eh, wato in ma dai bindiga ba ta kama mutum zai iya ƙonewa, kuma za a iya kashe shi da duka ko da dutse.
Eh, za su iya kashe shi da duka ko su ɗauki duci da duci a danne shi a naka mai duci ga kai kai ne ya taɓi.
To muna ji.
To da aka yi haka sun kai ta harbin mutanen mu, mu ma dai mun ga abun ya yi da yawa. Akwai muna da yaran nan mun ka ɗauko waɗanda muka iya ɗauko, waɗanda nan mutu muka zo da su, waɗanda kuma sun ka ji raunuka kuma don muka zo da su wasu. Mu ma da kyan mun ka samu mun ka sha. To sai shekaran jiya kuma sai mun wansuwa hake sai muka koma. Ko da mun ka koma sun yi gayyata ko ina, duk inda ɓarawo yake sun gayyato shi. Muna ta dinga dibin mutanen mu na 'yan sa kai, sai ka hwada ciki ka gane barayi na kake cikin, sai su kama mutanen mu suna wasu da mashina suka kashe su, wasu kuma da ƙarfi in an kai halbin ka kaki halbawa a kama kafa ka ga gaba zuwa ga yamma, masu ƙarfi su riƙe ka su ɓare ka.
A tsaga mutum gida biyu?
Eh, a tsaga shi. Akwai ma waɗanda suka sa mai ƙanan ga gaban su su falke musu ciki, su ɓare cikan nan su wanga gefe wanga gefe, a ɓare cikin mutum.
Duk akwai waɗanda an kawo haka nan.
Wato wannan ya nuna bayan aron gamar farko sun sake zuwa sun yi sabon shiri kenan su barayi.
Eh, aron gamar farko sai da muka kora su sun kai arewa, da sun ka ga rundunar mata taso, yan ɗaiɗai kuma da fara shiga cikin su, da sun ka buɗe mana wata sauran gayen mu da ta sai sun ka juya. Mu kuma ga lokacin marece yayi, sai muka ɗauko sauran gawawwakin da sun ka kashe. Akwai wanda ma sun ka kashe da sun ka buɗe mai kai kwanya sai ta zube ke mun ka ɗarme ke kan mun ka ɗauko shi mun ka kai shi gidan garin a bari aka yi zana'iza sai tun ranar da daddare.
To muna ji, daga nan me ya sake faruwa kuma?
Dan nan swahiya ta waye, an ka ce ga sunan sun taso, sai muka je da swahe muka koma tarban su. To muna mun tarbe hanyar da za su bi nan wani labi ne na anka. Mun tare hanyar, ashe sun gayyato wasu mutane da can yammaci irin Gumi, Bukkuyum, ina Sokoto, sai suka koma ɗaɗɗakowa. Muna nan mun tare wa runduna, ashe wata runduna can ta fito da yamma, to sai sun ka shigo ƙauyuka. Duk inda sun ka to sai su buɗe ma ƙauyuka wata, mu kuma muna nan sai report ya kawo mana. Yaro in dai namiji na, in dai namiji na, komi ƙarancin yaro an kashe shi.
Yawwa, to yi mana bayani, shin waɗannan mutane ya ake in dai ba mutum yana kan babur ba ne, wato mashin a wasu wajaje a Najeriya da ake faɗa baya, wato mutumin ku ne kenan, ya ake bambance ku ma'ana da ku da wayannan 'yan ta'addan?
Wanda ake bambance mu? Mu bindigogin mu muna da zankela ce wagila, su kuma duk AK AK na gare su, kuma babbaƙon kaya gare su, suna da hwalla masu tuntaye haka sama su, hullolin suna da tuntaye, suna da babbaƙon riguna gaba ɗansu.
Eh, wato ma'ana idan kuna wannan
Kuma akwai yaudarar da ma suka wa mutane ɗaiɗaikun su, irin informa ɗinsu za su kama tarbiyyar mutanen mu suna cewa su yi nan, su yi nan, su yi nan, za su sa kaya personal haka na gida, kaftan yayi warare.
To muna
Sai su kama kiran mutanen mu, 'yan an zo mutanen mu da gudu sai su kama kiran su, sai kaya mace suka gane suna iyaka su cirki bindigogi su buɗe muku wuta.
To muna ji, ma'ana ku kun kai kamar mutum nawa ne da kuke fita wajen jan daga da mutanen nan?
A zahirin gaskiya za mu iya kai mu 300.
A to kuma ai babbar runduna ce, rundunar matasa 300, ai ba karamar runduna ba ce.
Eh, ba karamar runduna ba ce, saboda ga lokacin da suka yi wannan tasowa kowa na nan wuri guda, an haɗa ma kowa za a yi biya, to muna nan ana biyan haka ta faru, mu kuma sai mun ka cira gaba ɗaya mun ka can, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba gaba ɗaya mun ka tafi, wani ma ko makami ba da.
To su kuma akalla yawan su ya fi naku ne ko irin daidai da naku ne, sun fi ku gagara ne?
Yawan su ma ya Lunka namu so uku, idan inda ka san anka da anka za su iya kai gurusu, yawan su ba su kace ba.
To kaga wannan idan lokacin da kuna faɗa ɗin nan ko da jami'an tsaro sun zo kawo hari ko jiragen sama, watakila kaga abun zai yi wahala a ce za a iya ɗaukar mataki, saboda gaba ɗaya an hargitse, dole sai ana yi ana taka tsantsan saboda kar a taɓa wanda bai ji ba kuma bai gani ba.
A mu inda jirgi ya zo, ai da abun ya yawa da yawa da ya ƙarfin mu, mun dawo nan, mun shugabannin mu sun zo, mun zo mu yi musu bayani, suka ce mu kira mutanen mu saura gaba ɗaya su dawo. Mutanen mu na dawo gaba ɗaya, an ka ce jirgi zai zo, jirgi kuma ya ƙi zakkowa. Kuma ga mutanen mu na ta kiran mu suna faɗin don Allah mu kawo musu ɗauki.
Yanzu wani hali ake ciki bayan duk wannan kashe-kashe, waɗannan kashe-kashe da aka yi?
To gaskiya yanzu da ƙurwa mun je ƙurwa, mun je ƙurwa, gaskiya yanzu ko wacce ma ga ko mutum nawa an ka kashe ya yi ƙarya, don akwai rami guda da aka sa mutum 10, mutum 12, 13, amma har yanzu ba a ɗauko ɗaya kan ɗaiɗaikun gawawwaki ba, suna na ana ta kawowa. Yanzu mutanen da aka kashe, in Allah ya yarda, da ƙananan yara da dattawa da samari haka, mutum zai kai 400 yanzu haka waɗanda an ka kasa.
Faɗa mana fahimtar ka, me yasa su 'yan ta'addan nan suke kashe mutane?
Fahimta ta, ni sai in ce awa gwamnati ce ta yi sakin da mu ta tura mu aje a yi wannan, saboda ta rasa wadda za ta yi ta yi maganin mu. Saboda ko da yaushe mu ana zaman kawo mana hari, kuma mun ga gwamnati bata ɗauki wani mataki ba wanda mu idan ta yi mana magana mu saurara, mu saurare ta. Shi yasa mu kuma muka zabura muka gana awa duk aire guda ne da mu da su ba. Suna su zo ga gari su take matanmu, su kashe mana iyali, su ƙone mana abinci.
Abin da nake so
Kuma gwamnati na ƙoƙarin halin ta rufe abin da ake ciki, ba za ta faɗa ba.
Wato ka san wanda bai fahimci Dakata.
Kaga sai an bayyana abu.
Wanda bai fahimci yadda yaƙi yake ba dama shine yake son duk abin da ake a faɗa.
Ga shi za a bullo ta kaza, za a bullo yanzu. Kaga ai ba ku da rashin samun labari cikakke ne yasa kuka je kuka tsaya a wani waje har suka zo suka yi muku ƙofar rago a waje ɗaya.
Haka ne.
To kaga yanzu inda ana kun samu kuma labarin inda suke, ai za ku iya watakila da ba za su iya yin wannan illar da suka yanzu ba.
Eh, haka ne.
To saboda haka shi yasa za ga ana kokawa cewa ba a samun bayanai, wanda kuma gwamnati dole ne ko jami'an tsaro akwai tsari na asiri na sirri da suke amfani da shi wajen yaƙi ai.
Haka ne.
To yanzu bayan yanzu komai ya lafa dai a taƙaice, babu wata kura sai dai ta'aziyya da juyayi da ake kenan a wajen.
A kashe ko a zo mana miliyan 5, 6, 4, 3 kuɗin honsa, abincin mu maka sayarwa muna ba da kuɗin honsa ana sako mutanen mu, kuma idan aka sako su sai mun yi jinyar su, kuma babu safe yadda ba ai.
Yanzu ba mu labari, shin tunda abun ya ƙare yanzu mutane za su iya komawa ƙauyukansu daga nan garin Anka?
Gaskiya yanzu ma halin da ake ciki, duk wanda ka sani a ƙauye yanzu gaba ɗaya abun ya tsoratar da shi, har ƙauyen da ba a shiga ba gaba ɗaya sun ɓarke sun dawo garin Anka yanzu haka.
Gida akalla za ku iya kiyasin yawan mutane da suka rasa rayukansu ko suka rasa ransu a wannan farmaki da aka kawo?
Ruwan gahar maki da aka kawo, mutanen da an ka kasa za su kai mutum 500.
Eh,
Dan ni nan da ka magana da kai, ni ma Allah ɗaya man mahita. Dan ina ciki ga nauniki da yauniki.
Eh, na fahimta. Yanzu ku da yake kuna iya tinkarar waɗannan mutane, me kuke buƙata na a ƙara muku ƙarfi saboda ku riƙa tsayawa kuna kare garuruwanku?
Abin da muke son a ƙara mana ƙarfi, idan ita hukuma ba ta iya, muna son can sama a samun mana irin bindigogi irin nasu, mu za mu iya tsayawa mu kare rayukanmu saboda dole guda ne. Idan inda muna da makami irin nasu ba za su tsaya mana su yi hitana da mu ba.
To, wai wani tunani kuke ne cewa ita hukuma ba za ta iya ba? Hukuma aka ce fa. Hukumar ma kuma mutane ne kamar kowa, illa iyaka dai watakila an ɗauki waɗannan jami'an tsaro ne, waɗannan likitoci ne, ko kuma mutane ne na gari.
To haka ne.
Bari a ƙarshe mu ji ra'ayinka, akwai zargi da ake na 'yan sa kai cewa in suka ga wani wanda ya kama da mutumin daji ko wani mai kalar bararin daji kawai sai su halaka shi ko da a kasuwa ne, me gaskiyar wannan maganar?
To a zahirin gaskiya mu ba za mu a zahirin gaskiya ba za a taɓa mutum ba sai an yi kwamfamin wani. Akwai wanda za a kama da bindiga kwamfamin, an yi kwamfamin ɗin ne ga da ƙarhe ne a ba hukuma shi, amma da yana yin sati guda ko biyu a sakai.
Wato wai da abun yadda yake faruwa shine idan aka samu irin wannan kashe-kashe na mutane a cikin gari, to su kuma mutanen daji sai su zo su rama akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Eh?
Wato ma'ana kamar 'yan sa kai ba su da wani tsari illa iyaka babban abin da suka fi so kawai shine su kashe wanda suka gani suke zargin sa da wani laifi ba tare da cikakken bincike ba.
A'a, sai an yi binciken ka tsakani da Allah, sai an bincike ka tsakani da Allah, ka amsa laifinka kana ciki, kana yan sa kai ka kashe ka, kuma ba kowa ka tahiya ya kashe mutum ba, ba a kama shi da evidence ɗin abin da ya aikata ba. Sai an kama ka kana ciki dumu-dumu, kana za a yi ma hukunci.
To ai ma'ana
Idan ka kashe mutum ba ya da laifin komi, ko tun nan duniya Allah zai gwada ma abin kayan ka je lahira.
Wato wai abin da ma ake faɗan shine waɗannan kashe-kashe da suna da amfani ko suna iya kawo maslaha da wannan abun ya dakata ai.
Eh?
Waɗannan kashe-kashe da ake su 'yan barayi su kashe mutanen gari. 'Yan sa kai kuma in suka ga damar wani koda ba a bakin faɗa ba ne, ma'ana su kashe ɗin na yana jawo matsala.
Gaskiya 'yan sa kai ba za su kashe mutum ba sai sun kama shi da bindiga ko sun kori shanu, an kama shi da shanu sun zo kasuwa suna sayar da shanun mutane.
Eh, ma'ana da sun samu ne inda jami'an tsaro ne suka samu mutum haka kawai a kasuwa ba za su yanke masa hukuncin kisa ba.
'Yan sa kan ma tare da jami'an tsaro suka aiki, tare da sojoji suka aiki.
Shikenan, ina ga Allah ya kawo zaman lafiya jihar Zamfara. Sai mun samu dama mun yi wata zanta.
Amin. Amin. Na gode, sai an jama.
Yawwa, madalla.
Ko da dai ka nemi wani abu gobe da safe.